A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Ga wasu mafarkai guda takwas masu sanya farin ciki. Kuma ya cancanta ɗin lallai idan ka yi su farin ciki ya same ka, domin mafarkai ne na alkhairi gabaki ɗayansu. Ina daɗa ba da haƙuri ga kira a wannan lokaci, na ɗan yi wuyar samu sosai da sosai, na kuma sha ba da uzuri na maulidi, to kuma wani issue ɗin ya zo ya kuma haɗuwa. To sai dai a dai yi haƙuri, ina dai yin iya ƙoƙarin in ga na amsa ɗin. To amma dai in aka ji shiru to a yi haƙuri. Kuma su mutane so suke in sanya awa 24 in ba su ita gabaki ɗaya. So suke in sa awa 24. A awa 24 ɗin nan ba wani lokaci da ba a kira. Bayan na sanya lokutan kira, na ce ga lokacin kira, ga lokacin kira, amma ina, in aka dinga kira yadda ka ga gidan rediyo. To da ina kashe wayan ma, saboda haka ina kashe wayar. To kuma sai ya zamana akwai mutanen da na ƙuƙƙulla wasu alaƙoƙin da su, dole suna buƙatan su kira ni ko da bazan ɗauka a lokacin da suka kira ba, amma dai zan ga sun yi kirawo ni. Saboda haka ina da buƙatan zan bi su a kiran, zan bi su. To shiyasa sai ma na daina kashewa ɗin, nake bari a buɗe, saboda idan na ga miss call akwai wanda da sunansa mun ƙulla wani al'amari wanda zan kira shi in ji menene abin da yake da akwai. Saboda haka shi yasa ma na daina kashewa. Saboda haka amma dai ayi ƙoƙari a dinga bin lokutan kiran da ƙarfe 2, daga ƙarfe 2n nan zuwa 4, musamman dai a tsakanin 2:30 zuwa 3:30, a dinga ƙoƙari a wannan time ɗin. Sai kuma da daddare 10 zuwa 12, shima musamman daga 10:30 zuwa 11:30 ɗin nan. Amma bayan 12 gaskiya ayi haƙuri, mutane suna yawan kira bayan 12. Ina gani gaskiya na soke ɗauka battatan. Da na fara ɗauka, wani ya mun wani abu da ban ji daɗin shi ba gaskiya, shi yasa ma sai na daina ɗauka gabaki ɗaya. Na daina ɗauka gaba ɗaya. Dan haka dai ayi ƙoƙari wa'innan times ɗin a dinga kira. In kuma mun ƙulla wani al'amari ne daga baya kuma wannan shikenan. Allah ya taimake mu. Wannan mafarkai guda takwas. Na farko, mafarki kaga kana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan mafarki ne da in ka tashi ko baka san fassara ba, na san zaka yi murna, zaka yi farin ciki sosai. To bari ka ji ma meye ma'anan sa. In kai mafarki kana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai ana maka bishara maƙiyanka sai dai su ga bayan ka. Zaka samu nasara, zaka samu galaba akan maƙiyanka. Saboda haka kuma mutum zai cimma nasarori a rayuwa a jere. Ka cimma wannan, wato ɓangaren manufofi da abubuwan da kake kwaɗayi kake so ka samu, to a jere zaka dinga samun abubuwa. In kai mafarkin kana salatin manzon, to wasu alhairai ga su nan a jere. In an ce a jere, daga wannan alheri ana ciki, ana cikin murnarsa, ana kawai wannan kuma ya zo, ana cikin wannan, wannan kuma ya zo. Har ila yau akwai salahul umur, wato al'amura za su gyaru. Idan al'amura suna hargitse sun rikice, kai mafarkin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to al'amura za su gyaru, za su daidaita. Sannan kuma ga mai aure da ƴaƴa, wanda yake da ƴaƴa ko take da ƴaƴa, to ƴaƴan nan za su samu albarka, ana mata bishara da samun albarka ta ƴaƴa. Kaga kuma mafarkin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mafarki ne wanda ya cancanci ayi murna. Na biyu, mafarki kaga an baka kyautan kuɗi. Kyautan kuɗi wato yana daga cikin mafarkai masu kyau, masu bishara. Yakan ɗauki cimma wani burinka ko.
Ko biyan buƙatan ka ta hanyar wannan da ya baka kuɗin. Wanda ya baka kuɗin nan ta yiwu wani burin ka ko wata buƙatar ka zata biya ta kanshi. Amma baka san wanda ya baka ba, to ta yiwu zata biya ta kanshi ɗin, wani abu zai haɗa ka da shi, buƙatar ka ta biya ta kanshi, ko kuma ana nuna maka cewa buƙatar ka zata biya ta kan wani mutum da baka san shi ba. Lallai. Sannan kyautan kuɗi a mafarki yakan nuni a bisa yalwan arziki, sannan kuma yakan nuni a bisa jin labarai masu sanya farin ciki. Mafarki na uku, mafarkin istighfari. Idan kayi mafarki kana istighfari, wannan ai mafarki ne da yake bishara ga wanda yake cikin damuwa, yayewa ta zo. Ga mai neman ɗa, insha Allah zai samu. Ga wanda yake harkar noma da shuka, to arziki zai bunƙasa. Samun kuɗi da samun albarkatu na rayuwa da samun gafarar zunubai, duka wannan mafarkin istighfari yana ba da wannan labarin. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man lazimal istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli diqin makharajan ko farajan, min kulli diqin makharajan wa min kulli hammin farajan, au kama qala alayhi salatu wassalam. Akwai hadisi da Annabi sai ya ce wanda duk ya lazimci istighfari, Allah zai sanya masa wato fita daga dukkan ƙunci, ya sa masa wato yayewa daga dukkan damuwa. Saboda haka istighfari duka yana yin bishara da wannan. Mafarki na huɗu, mafarkin Suratul Fatiha. Wannan shi ma yana sanya farin ciki, kana karantawa, ana karanta kana ji, ko ka ganta an rubuta. Wannan yana maka bishara da zaka fara wani al'amari, al'amarin nan kuma za a yi shi kuma za a gama shi cikin nasara, kuma za a samu wato ɗaukaka a ciki, kuma yana ba da bishara da samun biyan buƙata ga mara lafiya, samun waraka, ga mai damuwa tafiyan damuwa. Na biyar, mafarkin hajji. Ayyukan hajji dukansu, ɗawafi ne, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, jifa, tsayawa a Arfa da shauransu, yana bishara da mutum zai je aikin hajjin ko kuma in ya je zai koma. Sannan yana bishara ga biyan buƙatu da kuma gafarar zunubai. Man hajja walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Wanda duk yayi hajji babu kwarkwasa, babu fasikanci a ciki, zai dawo kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi, ma'ana an yafe masa zunuban shi gaba ɗaya. Na shida, mafarkin alwala. Mafarkin alwala in kayi shi, musamman kayi ta complete a cike, to yakan nuna shi ma zaka fara wani al'amari mai kyau na ci gaba a rayuwarka, kuma zaka gama shi cikin nasara. Sannan yakan baka labarin kankare zunubai, kamar yadda hadisi ya nuna, duk gaɓar da ka wanke, ƙarshen ruwan da yake ɗiga daga fuskar zai sauka daga zunuban da ake da wannan gaɓar, kamar yadda hadisai suka nuna. Dan haka ita ma tana nuni gafarar zunubai. Sannan mafarkin sallah, ka faro ta ka ƙare daidai kana kallon alƙibla, wannan shi ma alkhairi ne, yana nuna biyan buƙatu, yana nuna cimma burika, yana nuna samun gafarar zunubai, biyan basuka da shauransu. Mafarki na takwas, sadaka. Kai mafarki kana yin sadaka, wannan shi ma mafarki ne da yake mai sa farin ciki, mai sa murna, domin yana ba da labarin biyan buƙatunka ne. Domin sadaka da kake bawa wani, buƙatan shi kake biya masa. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya kasance cikin biyan buƙatar ɗan uwansa musulmi, to shi ma Allah yana cikin biyan buƙatarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.